Annabi yana yin interview masahabbansa, yana tambayansu. Ya tambayi Sayyidina Abubakar ya ce, Abubakar, me ka fi so a duniya? Sayyidina Abubakar ya ce, aljulusu baina yadayka wan nazru ilaika wa infaqu mali alaika. Na fi son in ga ina zaune a gabanka. Bai ce na fi son aljanna ko na fi son dukiya ko na fi son matan, a'a, sai ya ce na fi son zama a gabanka, ina kallon fiskanka, sannan in ciyar da dukiya na a gare ka. To haka da ka samu duk sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke sadaukarwa ga Annabi Muhammad. Lokacin fathu Makkata, Sayyidina Abubakar da aka buɗe garin Makka, babansa tsoho ɗan shekara 100, ya je gida ya ɗauko babansa ya zo da shi a hannu, babansa da ƙyar yake tafiya. Annabi ya ce, ba za ka bari mu je gurinsa har gida mu same shi ba? Sayyidina Abubakar ya ce, ina wane shi Muhammadu Rasulullah ya je gurinsa? Babansa ya kamo babansa ya ce, zo ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, da aka tashi za a tafi yaƙin Tabuka, da za a tafi yaƙin Tabuka, gyara ake yi ne? Da za a tafi yaƙin Tabuka, Sayyiduna Usman, da aka ce kowa ya kawo abin da zai kawo na gudumawa, Sayyiduna Usman da ya tashi sai ya kawo raƙuma 1,000, kowane raƙumi da guzurin wannan raƙumin, sannan duk wanda zai hau raƙumin za a bar masa guzurin da zai bari a gidansa, raƙumi 1,000. A ranar da manzon Allah ya kwana, bismillah, manzon Allah ya kwana tun farkon dare har gari ya waye, annabi yana har gari ya waye, annabi yana addu'a ma Sayyidina Usman har gari ya waye. Annabi yana ce, ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Daga yau duk abin da Sayyidina Usman yayi ya ci bilis, babu abin da zai taɓa matsayinsa a gurin Allah. Abu Dujana a yaƙin Uhudu, manzon Allah ya faɗi a rami, kafirai suka je suka yi ƙawa a ramin suna harba kibiya,